شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Idan ba ku mance ba, a darussanmu na jiya da na shekaran jiya mun faro magana kan darussan watan Ramadana. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, yau za mu kammala bayani kan darussan watan Ramadan, irin darussan da ya kamata musulmi ya koya a watan Ramadan, kuma ake fatan ya ci gaba da aiwatar da, ya ci gaba da ɗabbaka waɗannan darussa da ya koya a tsawon rayuwarsa gaba ɗaya. A darussanmu na baya mun ambaci darussa kamar guda uku. Na ɗaya, Ramadana yana karantar da mu tsoron Allah. Na biyu, Ramadana saƙo ne mai girma da yake faɗawa shugabanni da mawadata irin halin da fakirai suke ciki, irin halin da talakawa suke ciki. Na uku, Ramadana yana koya mana ibada da horas da mu yadda za mu saba da ibadodi. Darasi na huɗu da Ramadana yake karantar da mu, Ramadana yana koya mana yadda za mu sarrafa lokacinmu cikin bin Allah, yadda za mu sarrafa lokutanmu cikin ayyuka na alheri. Ramadana ke karantar da mu wannan. Kalli tsawon lokacin musulmi a cikin watan Ramadana, ko dai yana karanta Alkur'ani, ko yana zikiri, ko yana tasbihi, ko yana istighfari, ko yana salatin Annabi, ko yana addu'a, ko yana sauraron wa'azi, ko kuma yana kwance yana hutawa. Da wuya ka samu musulmin da a watan Ramadana yana kallon fina-finai, musamman na batsa ko fina-finan da ba su da kyau. Da wuya ka samu musulmi a watan Ramadana ya sarrafa lokacinsa ko ya ɓata lokacinsa a wajen sharholiya da aikata abin da ba zai masa amfani ba. To Ramadanan yana koya maka ne yadda za ka sarrafa lokacinka cikin bin Allah Tabaraka wa Ta'ala. A watan Ramadana musulmi ya koyi yadda zai zauna ya riƙa haɗuwa da mahaɗa ta alheri, ya riƙa haɗuwa da mahaɗa ta alheri. Abinda Allah ya hore mana na kayan sauti, rediyoyinmu da talabijin ɗinmu da satellite ɗinmu, za mu ga watan Ramadana muna ta ƙoƙarin neman ina ne inda zan ji alheri, inda mutum zai ji wa'azi, inda mutum zai ji maganganu na alheri. Duka Ramadana ya koya mana wannan. Yana daga cikin darussan watan Ramadana. Abu na shida, abu na biyar, Ramadana ya koya mana komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da tuba zuwa ga Allah da istighfari da kuma addu'a. Ramadana watan addu'a ne. Shi yasa da Allah ya kawo ayoyin azumi, a tsakaninsu Allah sai ya kawo wannan aya mai girma inda Allah yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah sai ya ce, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ina kusa ko ina nesa, ka ce ina kusa da su, ina jin kiran mai kira in ya kira ni, ina sauraron mai roƙo in ya roƙe ni, su kira ni zan amsa musu, amma su ma su amsa kirana. Da haka malamai suka ce Ramadana watan addu'a ne. Duk abin da ka roƙi Allah cikin watan Ramadan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai mayar ba. Darasi na shida, Ramadana ya koya mana tausayi, ya koya mana kyauta, ya koya mana sadaka, ya koya mana taimako, ya koya mana son juna, ya koya mana taimaka ma juna. Kalli yadda mutum zai zo masallaci, ba wanda ya san abin da ke aljihunsa, amma da kansa zai cire ya raba wa mutane dabinai. Wani ma dabinon ƙwaya ɗaya ne zai tsaga ya ce ma ɗan uwansa bismillah. Ramadana ke koya maka wannan.
Kalli yadda a watan Ramadana muke ganin yadda ake sadakoki da kayan ti, ake sadakoki da abinci, ake sadakoki da nau'in abubuwa na bukatan ɗan adam. Wannan Ramadana ke koya mana wannan tausayi da taimakon juna da sadaka, hatta kyautata wa iyali. Watan Ramadana yana koyar da musulmi. Da zarar Ramadana ya kama, za ka ga abincin gidan mutum ya canza, cefanen gidan mutum ya canza, ɗan abin sha ya canza. Lokacin buɗe baki zai yi ƙoƙari ya samo lemo, ya samo ayaba, ya samo abu kaza. Yanzu hatta iyalanka, matanka da 'ya'yanka, Ramadana ya koyar da kai yanda za ka riƙe su da kyau, ya koyar da kai yanda za ka yi musu ihsani. Wannan yana cikin darussan watan Ramadana. Darasi na bakwai da Ramadana ke karantar da mu, yana karantar da mu haƙuri. Ramadana na koya mana haƙuri da mu'amala da mutane da sanyin hali da kuma mayafiya. Shi yasa manzon Allah ya ce, idan ɗayan ku ya waye gari yana azumi, sai wani ya zage shi ko wani ya nemi ya faɗa da shi, shi kada ya mai da martani, kada ya zagi, kada ya faɗa, amma ya ce inni sa'imun, inni sa'imun, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. Ramadana ke koya maka wannan sanyin hali, Ramadana ke koya maka wannan haƙuri da kuma yafiya. Haƙuri wajen ibada da haƙurin nisantan saɓa wa Allah, Ramadana yana koya mana haka ɗin. Duk wanda ya haƙuri, ya haƙura da yunwa tsawon wata guda cikakke, ba shakka wannan mutum ya koyi haƙuri. Shi yasa malamai suka ce hatta mai aikata abin da bai kamata ba, misali mutum mai shan taba sigari, zai nemi taimako da watan Ramadana. Awoyin da ya ɗauka bai sha ɗin nan ba, da ba yin awa guda sai ya sha taba, ba yin awa 2 sai ya sha taba, yanzu sai awa 13 ko fiye da haka bai samu ya sha tabar ba. Ya nemi taimako da wannan dama ya nisanci barin taban gaba ɗaya. Ramadana ke koya mana wannan haƙuri. Abu na takwas, Ramadana yana karantar da mu haɗin kai. Yana gwada muhimmancin dunkulewa da curewa da haɗin kai tsakanin musulmi, musamman a daidai wannan lokaci da ake tsananin bukatan dunkulewan musulmi da haɗewan musulmi da haɗin kansu saboda fuskantar ƙalubale da ke fuskantar su ta kota ina a duniya. Kaga idan aka ce an ga wata, mukan ɗauki azumi a lokaci guda, mu ajiye azumi a lokaci guda, mu sha ruwa a lokaci guda, mu yi idi a lokaci guda. Babu cewa ga ranar azumin yan kaza ko na yan kaza, ko ga ranar idin yan kaza ko ga na yan kaza. Dukkanmu ɗan kaza, ɗan kaza da ɗan kaza, duka mun dunkule mun zama abu guda cikin watan Ramadan. Wannan yana gwada lallai in za mu riƙe Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, ba za a samu saɓani a tsakaninmu ba. Za mu cure mu kasance al'umma guda mai ƙarfi, mai iya tunkaran kowane irin abin da yake fuskantanta. Abu na tara, Ramadana yana karantar da mu yanda za mu fi ƙarfin son zuciyarmu. Za ka waye gari ranka na son ci, na son sha, ƙila yana son sha'awan saduwa da iyali, amma za ka tilasta wa ranka ta bar waɗancan abubuwa. Ba ka son yunwa, ba ka son kaza, ba ka son kaza, amma za ka tilasta wa zuciyanka ta aikata waɗannan abubuwa. To ana sa ran cikin Ramadana yanzu ka koyi yadda za ka fi ƙarfin zuciyanka. Za ka iya tursasa ranka akan bin Allah, ka tursasa kanka akan nisantan saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na 10, Ramadana ya karantar da mu yadda za mu fi ƙarfin shaidan. Yadda za mu fi ƙarfin shaidan, an taimaka mana, an ɗaure mana shi, mun samu nasara a kansa, mun samu iko a kansa. Bayan wucewar Ramadana, da zikirorinmu da addu'o'inmu da karatun Ƙur'aninmu da sallolinmu na dare da azumomin nafila, ai da hakan ne za mu fi ƙarfin shaidan, ba zai yi tasiri a kanmu ba, za mu kasance bayin Allah na gari. Na 11, Ramadana yana karya girman kai. Yana faɗa ma duk wani mai girman kai, kai bawa ne na Allah, za ka yi azumi kamar yadda kowa zai yi azumi. Na 13, na 12, Ramadana yana karantar da mu neman ilimi da sauraron ilimi na addini, kamar yadda mun ishara ga haka nan ɗazun nan a baya. Na 13, Ramadana yana karantar da mu yadda za mu samu ƙarfin gwiwa akan nisantan saɓawa Allah da ayyukan laifi. Na 14, mun koyi son juna da taimakon juna da amfani da juna a cikin watan Ramadan. Na 15, mun koyi yadda za mu yi tattalin lahira da neman lada a cikin watan Ramadan. Duk ƙoƙarinka na neman lada ne cikin watan Ramadan, yanzu bayan wucewan azumi ka koyi yadda za ka ci gaba da Tattalin lahira da neman lada domin lahira. Yanwa musulmi, wannan fa kaɗan ne daga cikin ɗimbin darussa da za mu koya cikin watan Ramadana. Ramadana makaranta ce mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suke gabanin ku domin ku samu tsoron Allah. Yan uwa musulmi, sai mun haɗu a darasinmu na gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
All across ocean and land.